الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan tara, miladiya 2025. ‘Yan uwa, a wannan zama namu, wanda insha Allah muna sa ran takaitacce ne a wannan rana, za mu tattauna ne akan wannan ƙadiyar dai da ake ta iya mutsa hazo a kanta, a mas'alar tattaunawa da ake ta yi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan wa lam yara ahadun sau'ati, cewa yana daga karamata a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ni an haife ni abin sha, ba wani ɗaya da ya ga al'aurata. Shine nassin hadisin. To, insha Allahu yau za mu ɗan tattauna akan wannan hadisin insha Allah, inda zamanmu na baya shafar wannan mas'alar muka yi. Tukullumar zaman shi wancan mun yi shi ne akan wani bawan Allah da muka ga ya fito yana wasu irin maganganu akan masu zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko ayar da take magana akan mushrikai kai tsaye yake fassara ta akan bayin Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi ƙarfin wancan zaman akan wannan matsalar ne, amma mun ɗan shafa wannan matsalar. Yau kuma insha Allah akan wannan hadisin za mu tattauna. ‘Yan uwa, a haƙiƙanin gaskiya, abin da kowa ya sani, wannan matsalar da ake yi na tattauna akan wannan hadisin, zafin ƙiyayya ce ga sufaye ta haifar da duk abin da ake ciki. Sabida shi wanda ya magana da waɗanda suke mara mai baya akan matsalar, da yawansu suna tunanin fa wannan karatun ko wannan hadisin ko wannan zancen babu shi kwata-kwata sai a littafin Sheikh Ibrahim Inyas. Wasu haka suke tunani, wasu kuma a'a, suna tunanin akwai karatun a wasu littattafan, amma sun takaita cewa karatun nan duk inda aka gan shi a wajen malaman sufaye ne. Saboda haka kamar malaman sufaye ma su ne suka ƙirƙiri wannan karatun suka saka shi a cikin littattafansu. To amsa, wannan zancen ba haka ba ne. Shi ne amsa, wannan zancen ba haka ba ne ba. Kuma abin mamaki, har wasu daga cikin jama'a, don na ga wani karatu na wani, wane ne, Alkanawi ne ko Alkanawi ne ko waye ne da sauransu dai, har suna jifan mu da cewa jahilai, ba mu san karatu ba, suna kore hadisin ma gabaki ɗayan shi, wanda shi ya jefe mu da kalmar jahili ta istilahi, mu kuma muna jifan shi da kalmar jahili ta asali, wato kalmar jahilci ta asali ta wauta. Domin a ma'anar kalmar jahilci ba iya adamul ma'arifati ba ne. Adamul ma'arifati, rashin sani, shine kalma ta biyu akan jahilci. Ainihin kalmar jahilci wauta take nufi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi cewa idan ɗayan ku ya wayi gari Yana mai azumi, to kada ya kwarkwasa ka kuma kada ya fasikanci. Idan wani ya mai jahilci, to ya ce da shi cewa ni azumi nake, ni azumi nake. Aljahiltu anan to wauta ake ne. To a yan uwa, to ya jefe mu da kalmar jahilci ta rashin sani, mu kuma mun jefe shi da kalmar jahilci ta ainihin ta wauta, saboda wauta ne. Yanzu Allah ya maɗaukakin sarki ya saka zo a wannan zamani wanda yake cike da abubuwa, ka daki ƙirji ka ce babu abu, ka kore shi. Wani irin bincike kai da ka tabbatar babu shi gabaki ɗaya? Cewa babu fa ba ƙaramin zance ba ne ba. To ƴan uwa, wannan hadisin min karamati ala rabbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa yana daga karamata a wajen ubangiji na. Ma'anar karama, akwai karama, akwai mu'jiza, to akwai kuma istidraj. To karama shine wani abu ya faru daga kan wani bawan Allah wanda ake kai masa kallon salaha na keta al'ada, wanda shi wannan mutumin ba annabi ba ne ba, to shine karama. Shi kuma mu'jiza wani abu ya faru na keta al'ada daga annabi. Shi kuma istidraj irin wannan abin ya faru daga kan wani mutum fajiri, shaidani, sai a ce masa ta lalace Allah maɗaukakin sarki yake masa. To sai dai akan annabi a iya kiran shi da karama, a iya kiran shi da mu'jiza, amma akan wani bawan Allah wanda ba annabi ba, ba za a ce mu'jiza ba kuma shi kuma sai dai ya tsaya a iya karama. Wato bainahuma umumun wa khusus. Akan annabi ya iya haɗe, a iya cewa karama, a iya cewa mu'jiza, amma idan ba annabi ba ne ba, sai dai a ce karama, ba za a ce mu'jiza ba. To ƴan uwa, shi wannan hadisin a iya littattafan sufaye ya zo ko kuma a'a magabata sun kawo hadisin a cikin littattafai nasu? Amsa, eh, sun kawo hadisin a cikin littattafai nasu, wanda insha Allahu yanzu za mu karanta kaɗan daga cikin irin abin da magabata suka kawo a cikin littattafansu akan wannan hadisin. Da farko za mu shiga littafi wanda malam satin da ya wuce a huɗuba ya fara maganar cewa yana daga littattafan da aka kawo wannan hadisin. Akwai wani littafi na wani bawan Allah wanda ake kiran shi Al'imam Muhammad bin Yusuf bin Muhammad bin Ali bin Yusuf As-Salihi Ash-Shami, wanda shi wannan bawan Allah an haife shi a Dimishq a shekara ta 791 ga hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi. Sannan ya yi wafati a shekara ta 942. Shi wannan bawan Allah, wato Allah maɗaukakin sarki ya ba shi tsawon rai, ya haura shekara 100 shi wannan bawan Allah. To ya yi wani littafi mai suna Subulul Huda, Subulul Huda, wato hanyar shiriya, warrashad, da faɗakarwa da shiriya, fi sirati khairul ibad, a cikin sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya a cikin shafi 367 a babi na 8, kamar yadda gashi zan karanta nasin littafin. Albabu thamin fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam makhtunan maqtu as-surra. Malam shi wannan bawan Allah ma'abocin wannan littafi na Subulul Huda war Rashad yace babi na 8 fi wiladatihi, wanda zan yi magana akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makhtunan, abin sha, maqtu as-surra, abin yankewa cibiya. Yace Ya ce an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare shi. Ƙala, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min karamati ala rabbi, yana daga karamata a wajen Ubangiji na, anni wulidtu makhatuna, cewa ni an haife ni abin sha, walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraicina, wato babu wanda ya aiki akan tsiraicina. Wannan hadisin rawahu Dabarani, Dabarani ya rawaice shi, wato akhrajahu Dabarani. Dabarani ya fitar da wannan hadisin fil Mu'jamil Awsat, a cikin littafinsa na tsakiya, mujalladi na 6, shafi na 225, lamba, wato lambar hadisin lamba na 6276, min ɗariki Abul Hasan, daga hanyar Abul Hasan Ali ibn Sa'id, Aliyu dan Sa'id Arrazi, danganansa kenan. An shi kuma an Abdullahi bin Shubaib, shi kuma daga Abdullahi dan Shubaib, an Abi Bakar, daga Abi Bakar bin Ayyash dan Ayyash, an Asim, shi kuma daga Asim, an Zar, shi kuma daga Zar, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu, wato sahabin manzon Allah, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, marfu'an, marfu'an, wato hadisi marfu'i zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, shi wannan Ɗabarani wanda ya kawo wannan littafin a cikin, ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa na tsakiya, Ɗabarani an haife shi shekara 260 bayan wafatin manzon Allah, bayan hijiran manzon Allah kai, 260 aka haifi Ɗabarani. To akwai wannan hadisin a cikin littafin Ɗabarani na tsakiya, akwai shi wannan hadisi. Saboda haka wanda yake tunanin hadisin nan a iya littafin Shehu Ibrahim yake, kai ka je malaman ka su gaya maka ba haka bane. Akwai hadisin a cikin Ɗabarani, Mujamul Awsat, hadisin yana ciki. Ɗabarani ko an haife shi hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 260, wato tsakanin Ɗabarani da Tirmizi, tsakanin Ɗabarani da Tirmizi shekara 60 ne. Saboda shi Tirmizi an haife shi shekara ta 200, duk da wasu sun ce a'a, shekara ta 204 ne, wasu kuma suka ce a'a, akwai da 'yan maganganu akan hakikanin shekarun da aka haifi Tirmizi, amma duka da maganganun ba sa wuce 200, 202, 203, 204, duk ba sa wucewa haka. To Ɗabarani tsakaninsa da Tirmizi shekara 60 ne, in mun ɗauka cewa an haife shi shekara ta 200, wato tun duniya tana zaune, tun duniya tana kwance, bata tashi ta fita da gudu ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna, mafificin zamani shine zamanin da nake ciki, sai wanda yake bin shi, sai wanda yake bin shi. To yana cikin na kusa kusa. Ɗabarani ya rawaici wannan hadisin, ba Shehu Ibrahim ne kawai ya kawo hadisin a cikin littafinsa ba. Kai maƙiyin Shehu, kar ƙiyayyar Shehu ta haifar maka da wani abu na daban. An gane? Ɗabarani ya rawaici wannan hadisin. Gashi mun faɗi lambar hadisin, mun faɗi shafi, mun faɗi mujalladin. Ka je ka duba, alabashin za ka yi raddi sai ka faro daga kansu Ɗabarani. An gane? Ba a kan mu yanzu da muke karanta, sai ka fara daga can. Sannan sai wa Abu Nu'aym, shi ma ya rawaici wannan hadisin. Abu Nu'aym ya fitar da wannan hadisin Al-Asbahani shi ma. To shi Abu Nu'aym Al-Asbahani shi kuma ya sha haife shi zamanin su ɗaya da Shehu Ibrahim? Ina, shi Abu Nu'aym Al-Asbahani an haife shi shekara ta 336 bayan hijiran ma'aiki Sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya kawo wannan hadisin fi kitabihi, a cikin littafin shi Dalailun Nubuwa. Shi ma ya kawo wannan hadisin shafi na 138. Shi ma ya kawo hadisin min nafsil isnadi, ya kawo hadisin da irin wancan isnadin wanda Ɗabarani ya kawo hadisin. An gane? Wato nassin, wato sanadin da Ɗabarani ya kawo hadisin, shi ma Abu Nu'aym da wannan sanadin ya kawo hadisin. An gane? Wato wannan sanadin da muka faɗa cewa daga Abil Hassan bin, wato daga Abil Hassan Ali bin Sa'id Arrazi, an Abdullahi bin Shubaib, an Abi Bakar bin Ayyash, an Asim, an Zar, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an. To shi ma Abu Nu'aym ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa Dala'ilin Nubuwa, shafi na 100, shafi na 138, da wannan isnadin. An gane? Bayan Abu Nu'aym, waye kuma ya ƙara fitar da wannan hadisin? Ibn Asakir. Shi ma Ibn Asakir shi ma ya fitar da wannan hadisin. Ibn Asakir shi ma ya fitar da wannan hadisin. Ibn Asakir shi kuma ya shaka haife shi, shi kuma an haife shi shekara ta 499 hijiriya, miladiya kuma 1105. Shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin littafin shi Tarihu Dimishqa, juz'i na 3, shafi na 166. Shi ma ya kawo shi da nassin wannan hadisin da Ɗabarani ya kawo shi, wannan Abu Nu'aym ya kawo shi, shi ma ya ce marfu'i. Shi ma duk sun kawo wannan hadisin, wato Ɗabarani, Abu Nu'aym, Ibnu Asakir. Sannan malam shi ma'abocin littafin nan na Subulul Huda war Rashad ya ce ƙala fi zuhr sanaduhu jayyid. Ya ce wasa hawul hafiz, shi wannan hadisin alhafiz, in aka ce wa mutum hafiz a karatun hadisi, to akalla ya haddace hadisi 500,000 da sanadinsu, da matanin da sanadin. Shine za a ce maka hafiz a layin makarantar hadisi. To Alhafiz Diyauddin Al-Maqdisi ya ce hadisin ingantacce ne. Warwiya, an rawaici hadisin mina hadisil Abbas, daga hadisin Abbas dan Abdul Muttalib, rawahu Ibn Sa'ad wa hassanahu Mughlaqayu, Mughlaqayu ya inganta, ya kyautata hadisin ta wannan hanyar. Ya ce sanaduhu fi kita, wato shi Alhafiz Diyauddin ya kawo wannan hadisin fi kitabihi Dalailun Nubuwa shi ma. Wa min hadisi ibn Abdullahi, haka nan an rawaici hadisin daga hanyar dan Abdullah, rawahu Ibn Adi wa Ibn Asakir. Wa min hadisi Abi Huraira, haka nan an rawaice shi ta hanyar Abu Huraira, rawahu Ibn Asakir aidan, da shi ma Ibn Asakir ya rawaici wannan hadisin. Wa min hadisi Anas rawahu Abu Nu'aym, sannan an rawaice shi daga hanyar Anas, wanda shi ma Abu Nu'aym ya ƙara rawaita shi bayan da wancan sanadin da ya kawo shi wanda Ɗabarani ya kawo shi. To saboda haka akwai maganganu da yawa akan hadisin. Gaba malam ya ce wa qad jazama bi annahu sallallahu alaihi wasallam wulida maqtunan jama'atun min al-ulama'i. Malam ma'abocin wannan littafin Subulul Huda ya ce haƙiƙa malamai da yawa, wato jama'atun min al-ulama'i, Jama'a da yawa daga cikin malamai jazama sun yanke cewa wannan hadisin haka yake, cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi abin sha. Yace daga cikin malaman nan da suka yi wannan kado din akwai Hisham bin Muhammad bin Sa'ib fi Kitabil Jami' wa Ibn Habib fil Muhbar. Duk sun yanke cewa wannan hadisin ingantacce ne. Wa Ibn Durayd fil Washah wa Ibn Jawzi fil Ilal wa Talqih. Duk sun yi magana akan wannan hadisi, kuma suna cikin jama'a da suka ce hadisin ya inganta. An gane? Duk da akwai maganganu na malamai a ƙarshe da suke cewa hadisin da'ifi ne, amma a ƙarshe za mu zo maganar hadisin, za mu zo maganar akan cewa hadisin da'ifi ne. Mu ci gaba da karatun. Ya ce wa qala al-Hakim, Hakim ya ce fil Mustadrak, a cikin Mustadrak, cewa tawatar al-akhbar, wato zantuttuka an samu tawatiri da yake hadisi wani lokacin ana kiran shi khabar, wani lokacin ana kiran shi al-athar, wani lokacin ana kiran shi al-hadis. To ya ce wa qad tawatarat al-akhbar, haqiqa al-akhbar sun yi tawaturi, bi annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtuna, cewa haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi abin sha. Wata aqabahu Zahabi, bayan shi Alhakim yayi wannan zancen, wato harka su ta malamai, bayan yayi wannan zancen cewa an samu tawatiri fa na magana cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi abin sha, to Zahabi sai ya masa kamar naƙadi. Faqala, sai ya ce ma a'lamu sihhatu zalika, ba mu san ingancin wannan hadisin ba, fa kaifa yakunu mutawatira, ta yaya zaka ambace shi har cewa ya kai matsayin mutawatiri? Malam ya ce wa ujiba bi ihtimal, sai muka bashi amsa, ko kuma sai aka bashi amsa cewa an ambaci hadisin ne mutawatiri cewa bi ihtimal, cewa an ɗauka an ya kuna aradu, malamai suna nufin bi tawatir akbar a nan cewa hadisin mutawatiri ne ishtiharuha, wato yawaitan hadisin, wa kasrataha, wato shuhurar hadisin da kuma yawaitarta, fi sira, a cikin littattafan sira, shi yasa aka ambace shi cewa hadisi mutawatiri. A wani faɗin aka ce wakila, aka ce inna Jibrila, hakika mala'ika Jibril, khatanahu sallallahu alaihi wasallam, shine ya sha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina shaqqi sadrihi, lokacin da ya zo tsaga ƙirjin shi tsagawa ta farko. Akwai wannan zancen, akwai wancan zancen, kuma akwai wannan zancen. Shi wannan zancen na cewa mala'ika Jibril shine ya shashi lokacin da zai tsaga ƙirjin shi tsagawa ta farko, rawahul Khatib an Abi Bakrata mawqufan, wato Khatib shine ya rawaiti wannan hadisin daga Abi Bakrata mawqufan, sai dai hadisin mawqufi ba marfu'i ba. Shi kuma hadisi mawqufi shine hadisin da ya tsaya akan sahabi. Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin, wato hadisin da ya tsaya kan sahabi shi ake cewa mawqufi. To faɗin cewa mala'ika Jibril shi ya sha manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al-Khatib ya ce mun samu wannan hadisin ne mawqufi ba marfu'i ba. An gane? Wa qala Zahabi, shi Zahabi ma ya ce khabarun munkar ko munkar. Wa qala Zahabi, Zahabi ya ce inna jaddahu, haqiqa kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khatanahu, shine ya masa shayi ala adatil arabi, a bisa al'ada ta Larabawa. Wannan muna ba da amanar ilimin ne hakika yadda malamai suka kawo gabaki ɗaya. In ya so sai mu ji shi mai korewar ya aka yi kore gabaki ɗaya, alhalin ga bujiman malamai suna tattauna su ba korewar su ba. Warawahu Abu Umar, Abu Umar ya rawaita wannan hadisin. Qala al-Hafiz Abu al-Fadl al-Iraqi, malam Hafiz Abu al-Fadl al-Iraqi ya ce wa sanaduhu ghairu sahih. Qala al-Hafiz Qutbuddin al-Khaydari rahimahullah fil Khasa'is, Yace wa arjahuha indi al-awwal, ni abin da yafi a gurina cewa hadisin akwai shi, kuma ba wannan ba ingantacce ne, marfu'i ne, ba da ifi ba kamar yadda wannan ya kawo. To ‘yan uwa, ina so mu ɗan karanta wasu zantuttuka da shi malam ya kawo, saboda malam ya tsawaita magana kan wannan hadisi. Shi wannan bawan Allah mai wannan littafi na Subulul Huda war Rashad fi sirati Khairul Ibad yana da zantuttuka da yayi da yawa a ciki. Ya ce ƙalal Khaidari, fa in ƙila, idan aka ce inna fihi, ai fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam makhtunan ba'ada naqasin fi haqqi man yujad kadhalika, yace fa yuqalu hadha fi haqqi sallallahu alaihi wasallam gayatal kamali. Yace idan an ce, Malam Khaidari shine yake wannan zancen, yace fa in ƙila, idan aka ce inna fihi, ai fi wilayatin nabi, in aka ce a cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan, cewa an haife shi abin sha, ba'ada naqasin, wasu suna cewa to ai idan aka ce an haife shi abin sha, naqas ne ma a gare shi. Malam sai ba da amsa tun ba wancan shekarun da dama ake ba da amsa, ba yanzu da wa'annan marasa albarkan suke ta ɗiban albarka a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan an faɗi wannan akan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace to amma akan manzon Allah, fa yuqalu, akan manzon Allah to fa yuqalu haza fi haqqihi gayatul kamali. A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce an haife shi abin sha, yace gayatul kamali, wannan shine muƙura a wajen cika. Li'annal qafalata, domin ita wannan fatar ta kan al'aura, rubbama tamna'u min takmilin nazafati wa tahara. Yace so da yawa wannan takan hana cikar nazafa wa tahara, takan hana cikar tsarki da tsaftata da daɗaɗa. Wa tamna'u kamal lazzatul jima'i, haka nan kuma tana hana cikar daɗin saduwa. Yace to fa aujada Allah ta'ala abdahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya samar da bawansa Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi, shine shi ma malam yake faɗa nan. Fa aujada Allah ta'ala abdahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya samar da bawansa, wa rasulahu, manzansa sallallahu alaihi wasallam, makhtunan, abin sha, masruran mukammalan, wato abin yankewa cibiya kuma mukammalan, abin cikawa, saliman, kubutacce, min sa'irin naqa'isi, daga dukkan wasu tawaye-tawaye, wal ma'ayibi, da abubuwan da suke sa aibi a jikin mutum. Domin kowa da ka gani a duniya tara ne bai cika 10 ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi cikakke ne, shi ta ko ina ya cika. Yace fa in kila, idan aka ce idza kana kadhalika, to idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakke ne ta ko ina, to falima shukka sadruhu, saboda me aka tsaga kirjinsa, aka cire rabon shaidan? Malam sai ya ce to in mutum ya faɗa haka, to za mu ba shi amsa cewa wato fa in kila kazalika falima shukka sadruhu, me yasa aka tsaga kirjinsa sallallahu alaihi wasallam? Wastakhraja minhu alqata sauda, aka cire wata rabon shaidan daga cikin zuciyarsa, allati hi hafzu shaitan, wacce ita ce rabon shaidan. Walau kana kama zakarta li khalqihi saliman minha. To wato abinda nake so in faɗa, wannan tattaunawa fa an yi ta da daɗewa da shekaru, kuma tuni malamai sun ba da amsa, sai dai tun da Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa jin irin ƙazamar kalmar da wannan bawan Allah ya faɗa ba, ko a littattafan kafirai ba a taɓa samu, Ko a littattafan su Karl Marx ba a taɓa samu. Shi ne aka fara jin wannan daga bakinsa. Malam ya ce, to idan mutane sun faɗi wancan, sai mu ba su amsa, mu ce qultu la, za mu ba ku amsa cewa la sawa, kuma ba daidai ba ne, li'annal khitana, domin shi shayi, wal isra, da yanke cibiya, min al umuri zahira, yana daga al'amura wanda a bayyane suke, allati tahtaju ila fi'il adamiyyin, ko kuma allati tahtaju ila fi'il adami, wanda suke da buƙatuwa zuwa aikin ɗan adam. Yin shayi da yanke cibiya ɗan adam ne yake yi, kuma abubuwa ne wanda a zahiri duk wanda aka haifa za a gansu da shi. To fa khalaqahu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saliman minha, a kubuce, ya kuɓuta daga wannan aikin da ɗan adam ne yake yi na yanke cibiya da shayi. To shi ya kuɓuta daga wannan aikin saboda ɗan adam ne yake yi. Kamar an tambayi malam, me yasa ka faɗa haka? Yace li Allah ya kuna li ahadin alaihi minnatun ko minatan, saboda kar ya zanto ma akwai wani wanda zai iya wa manzon Allah gori cewa ni ne na maka kaza. An fahimta? Ni ne maka kaza, ni ne maka kaza. Saboda toshe wannan hanyar da toshe wannan abu shine Allah, saboda toshe wannan ƙofar shine Allah madaukakin sarki ya halicci abinsa, abin sha, abin yankewa cibiya. Eh, Allah ya halicci abinsa a haka saboda kar wani ya masa gori, kama fi kamali ɗaharati, kamar yadda yake a cikar tsarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma magana ta cewa an tsaga ƙirjin shi an cire raban shaidan, wannan abu ne wanda a baɗini yake, ba aikin ɗan adam ba ne, kuma wannan aikin Allah ne. Shi kuma Allah ba zai yi wa annabinsa gori ba. An gane? To shi ne bambancin wancan da wannan. Idan wannan mutum ba shi ya ɗauka ba, to ya ɗauki ɗayan cewa mala'ika Jibril shi ne ya yi wa, shi ne ya sha manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma kaga ba aikin ɗan adam ba ne ba. An gane? Kuma magana tsaga ƙirji, Allah maɗaukacin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cire rabon shaidan, kuma abin aikin ya zanto a hannun mala'ika Jibril. Allah ya bashi li yatahaqqaqu kamala baɗinihi, domin a tabbatar da cikar baɗinin manzon Allah. Yadda zahirin shi cika, to baɗinin sama a cike yake. ‘Yan uwa, wannan magana da muka faɗa ma'akhuzun min kalami Subki. Abu an ciro wannan zancen daga maganganun Malam Subki. Malam ya ce ya ati zikiruhu fi babi sharhi sadrihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zancen zai zo a babin wato sharhi akan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda Allah madaukakin sarki ya faɗaɗa ƙirjin. To ƴan uwa, muna ƙara faɗa, komai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya yake da na sauransa ba. Abin da yasa na yi dajiya a wajen kawo wannan zantuttukan na malamai akan mas'ala ta wannan hadisin ita ce kore shubaha da Wahabiyya suke ta ƙoƙarin sai sun tusa wa mutane cewa wannan hadisin a iya littattafan sufaye kawai yake, ko kuma ma su ce a iya littattafan 'yan ɗariƙa kawai yake. To wa'innan babu shi a ko'ina. To duka wa'innan wanda muka kawo sun kawo hadisin a cikin littattafansu, babu wanda aka haife shi ƙasa da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 400. Dukansu daga wanda aka haifa 200, sai wanda aka haifa 300, sai wanda aka haifa 400, tun kafin haihuwar kakan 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 ku Ibnu Taymiyya. Domin shi Ibnu Taymiyya an haife shi a shekara ta 600 ne da 61 wannan hijiriya. Miladiya kuma 1263 shine shekarun haihuwar ɗan Taimiyya. Wasu a hijiriya an sami Saɓani. Wasu suka ce a'a, an haife shi ne a shekarar haushin kare gidan Taimiyya, wato 111 111. Wasu suka ce a wannan shekaran, a shekarar haushin kare aka haife shi, shi Ibni Taimiyya. To wa'innan malaman da muka faɗa cewa sun kawo hadisin, dukansu ba wanda aka haifa ƙasa da shekara 500 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukansu daga shekara kabar na farko Ɗabarani shekara, wato Ɗabarani shekara ta 260, sai Abu Nu'aym shekara ta 336, sai Ibn Asakir shekara ta 499, duk aka haife su, kuma duk sun kawo hadisin a cikin littattafansu. Saboda haka ba 'yan ɗariƙa ba ne kawai suka kawo wannan hadisin, bawan Allah, ba iya hadisin 'yan ɗariƙa ba ne ba. Yawwa, saboda Shehu Ibrahim, ko kuma in faro daga Shehu Tijjani. Shi Shehu Tijjani an haife shi hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1150, 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Ballantana Shehu Ibrahim da shi aka haife shi ma a shekara ta 1318 miladiya, 1990, wato shekara ta 1900 aka haifi Shehu Ibrahim. To tun kafin a haifi kakan kakan Shehu Ibrahim ma malamai sun daɗe da tattauna wannan matsalar, sun kawo su a cikin littattafansu. Saboda haka kada ku yadda zafin ƙiyayyar da kuke mana ya sa ku dinga rushe ayyukan da manya suka yi. Kar ku yadda, shaidan zai muku lalata kuka yadda da wannan. Saboda zafin ƙiyayyar da kuke wa ɗan ɗariƙa, sai ku dinga ganin kamar in suka kawo wani karatu kamar iya su ne suka kawo shi. Ba ku san karatu suka yi, suka ciro wannan karatun da kuka ga sa a littattafansu, suka ciro shi daga littattafan manyan bayan Allah ba. Ha kwanakin ba aka tattauna akan, a nan muka tattauna akan matsalar Allah maɗaukakin sarki Annabi Muhammad ya fara haihuwa, kuma subhanallah, Allah maɗaukakin sarki Annabi Muhammad ya fara halitta, wato hasken Annabi Muhammadu ya fara halitta, kuma ya halicci Annabi Muhammadu daga haske. Wanda ya ɗauko wannan matsalar shi ma ya yi tunanin Shehu Ibrahim ne fara tattauna wannan matsalar, saboda zazzafa ƙiyasa da Shehu Ibrahim sai ya kore zancen. Saboda haka ba haka ba ne ba. Kuma wanda yake cewa fafau hadisin sai an kore shi, mu ba mu Musa maganganun malamai akan hadisin ba cewa hadisin mai rauni ne. Amma yadda wasu malaman wadda ake ji da su suka ce hadisin mai rauni ne, haka kuma wasu malaman su ma abin izina su kuma suka ce hadisin marfu'i ne, hadisin ba mai rauni ba ne. To idan kai ka yarda da nan ɓangaren mai rauni ne, to mu mun yarda da wancan ɓangaren na cewa ba mai raunin ba ne, mu mun yarda da shi. Saboda haka kai sai ka riƙe cewa mai raunin ne, mu kuma mun ɗau can cewa ba mai raunin ba ne ba. Na meye sai ka tashi hankalinka? Na meye sai ka tashi hankalinka? To saboda haka ƴan uwa, ƴan nasiha ta a nan, waɗanda suke tunanin wannan karatun a iya littafin Shehu Ibrahim yake, to ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Ga manyan bayin Allah nan sun kawo hadisin. Ɗabarani ya kawo, Abu Nu'aym, Ibn Asakir da su Baihaqi, duk su Imamu Suyuti, duk sun yi magana akan wannan hadisin. Saboda haka ba a iya Faidul Ahmadi yake ba, dan uwa. Sannan maganar hadisin mai rauni ne ita kuma mu dawo kanta, cewa maganar cewa hadisin mai rauni ne, to mu dawo kanta. Shi hadisi mai rauni akwai inda ake amfani da shi, akwai inda ba a amfani da shi. To tambaya, a ina ne ya halatta a yi amfani da hadisi mai rauni? A ina ne? Malamai suka ce hadisi mai rauni ba a yin amfani da shi a wajen al'ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a, allati tusabbitul halala Wanda suke tabbatar da halalci ko haramci, wal fara'id, da abin da ya shafi al fara'id, wasunanil mu'akkada, da sunnoni ababen karfafawa, wato sunna mu'akkada. Li'anna hadhihi, domin wa'annan abubuwan, tahataju ila adillatin sahiha sabita, wa'annan abubuwan duk suna buƙatuwa zuwa dalilai ingantattu tabbatattu, abin da ya shafi halal da haram da fara'id da sunan mu'akkada. Malam ya ce, malamai suka ce, lakin jumhurul ulama, sai dai jumhurin malamai, wato majority malamai sun tafi ya juzu al'amala bil hadisi da'if, ya halatta a yi amfani da hadisi mai rauni fi fada'il, a cikin abubuwa na girma, fada'il al'amal, wa targhib, da kwadaitarwa a yi aikin alkhairi, wa tarhib, da tsoratarwa a bar aiki wanda ba daidai ba, wal qisas, da kisosi, wal mawa'iz, da wa'azozi. Wa'innan malaman wanda muka ambata da wasunsu duk sun yi magana cewa a iya yin amfani da hadisi mai rauni a wa'innan guraren, domin shi ba hadisi mai rauni, ya kai ɗalibin social media, domin duk ɗaliban social media an tusa musu wata guba. Wahabiyya ta tusa musu gubar cewa in dai aka ce hadisi mai rauni ne, to kawai a hurgar da shi. Dan da yawa ma wasu malaman haka suke faɗa, wannan ƙazamar kalma cewa a hurgar da shi. Wani mafi yawanci shi wanda yake magana a hurgar da shi, in zaka titsiye shi, ma'anar hadisi ma wallahi bai sani ba, ballantana ya bambance maka wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne. Sannan yana cikin ka'idojin malaman ilmul hadisi cewa idan hadisi ya zo ta wannan hanyar da'ifi, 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 to yan bai tashi daga da'ifi zai koma hasanun ligairi. Idan hadisi ya zo hasanun ligairihi ta nan, ya zo hasanun ligairihi ta wannan hanyar, ya zo hasanun ligairihi ta wannan hanyar, ya zo hasanun ligairihi ta wannan hanyar, to sai a haɗa hanyoyin, sai ya tashi daga hasanun ligairihi sai ya koma hasanun lizati. Idan aka samu hadisi hasanun lizati ta wannan hanyar, ta wannan sanadin, aka same shi da wani sanadin hasanun lizati, aka ƙara samun shi ta wani sanadin hasanun lizati, sai ya tashi daga hasanun lizati yanzu ya koma sahihun ligairihi. Haka nan idan aka samu sahihun ligairihi min tara'iqa mukhtalifa, sai ya tashi daga sahihun ligairihi sai ya koma sahihun lizatihi. Wa'annan kuma su ne maratib na hadisi: sahihun lizatihi na ɗaya, sahihun ligairihi biyu, hasanun lizatihi uku, hasanun ligairihi huɗu, sai da'if. Wannan haka yake. Shi yasa wani lokacin idan Tirmizi ya rawaci hadisi, ya rawace shi ta wannan hanyar hasani, ya rawace shi ta wannan hanyar sahihi, in ya zo sai ya gwamutsa maka duka, sai ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Ai bi ma'ana ya same shi ta can sahihi, ya same shi ta can hasani. To saboda haka iya abin da muka karanta a nan, hadisin an same shi ta hanyoyi da yawa, to kowannen sai ya rage raunin hadisin. To kuma mu tafi hadisin mai raunin ne, musallama a haka. An hadisi mai rauni, in dai bai kai munta har da za a kore shi gabaki ɗaya a ce maudu'i ba ne, to duk raunin shi ya fi ƙarfin dukkan wata magana ta wani malami, duk cikar malamin kuwa. Hadisi mai rauni ya fi ƙarfin zancensa, saboda hadisi mai rauni wai ana magana isnadin hadisin, wato mazajen hadisin su ne masu rauni, ba fan matanin hadisin ba. Matanin hadisin daga manzan Allah ne, sai dai mazajensa su ne masu rauni. Shi ne wannan a wajen malamai. Haka muka ji malamai suna faɗa, haka muka ga malamai suna karantawa a cikin littattafai, mun buɗe mun gani. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin lallai sai ya kore hadisin, to ga aiki nan, ka koma kan wa'innan malaman Kai musu naƙadi. An fahimta? Sannan kuma 'yan uwa, wai ƙadiyyar nan da ta taso, wato ainihin tasowar wannan mas'alar, shi wanda ya taso wannan mas'alar magana yake cewa hadisi, wannan hadisin ingantacce ne ko wannan hadisin ba ingantacce ba ne? Ba fa wannan magana fa yake ba, magana yake ta magana yake kai sa mana maganar mu ji. Bari mu ji ainihin maganar tashi, ba tunda magana ta fi ƙarfin bakin mu gaskiya. Sa mana shi wanda ya taso matsalar me yake cewa ne?
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife
Allah ya isa mu da kaji yadda kunnuwan mu wannan kalmar taka kazamiya.
To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To 'yan uwa, wannan shine fa abin da yake faɗa.
Likitoci unguwa.
Ba jin sa muka yana cewa hadisin
gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa, wannan shine magana da yake faɗa ba. Ba magana yake cewa hadisi ne mai rauni ba, ballanta na ga ana ba shi amsa cewa hadisin a'a ba mai rauni ba ne ba. Shi ba wannan zance yake ba. Shi fa kun ji zancen da yake yi. Shi fa kun ji zancen da yake. Alhamdulillah, shekaru da dama da suka wuce a cikin wannan littafin da muka karanta, Subulul Huda, an ba shi amsa. An ba shi amsa cewa an haifi manzon Allah, magana an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha, abin yankewa cibiya da kwallinsa. An yi an Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Muhammadu ne da wannan domin kar wani ya yi wa Annabi Muhammadu gori cewa shi ya masa wa'innan abubuwan. Shi yasa Allah ya halicci abinsa a haka, domin wannan ayyukan, mas'ala ta shayi, mas'ala ta yanke cibiya, an gane wannan duk aiki ne wanda ɗan adam ne yake yi, ɗan adam ne yake yi. In ka shahara bayan haihuwarka an maka wannan abu, in ka shahara, wanda ya maka wannan abun zai dinga ji yana da wani, an gane, yana da wata ta cewa a kanka, ya to ba shi ya maka kaza ba, ba shi ya maka kaza ba. To dan Allah ya toshe wannan ƙofar, shi yasa ya halicci Annabi Muhammad, ya kaddara aka haife shi abin sha, abin yankewa cibiya, aikin da dole dan adam yake yi, to an masa. An fahimta? Shi ne abin da ake nufi wa Allah. Amma shi da ku ji irin zantutukan da yake yanzu, dan Allah kai mai sauraro, kai mai sauraron wannan zancen, an zo ana zuzuta babanka. Kai mai sauraron wannan zancen, an zo ana zuzuta babanka cewa ai babanka mai ilimi ne, ai babanka mai ganewa ne, ai babanka mai wayo ne, ai babanka mai kaza ne. Zai ce to aikin banza, aikin banza. In dai magana ce ta dabara, to ai dabba kaza ma tana da dabara. An gane? Kai mai kallo, kai mai kallo, masalan mahaifinka ne ya shahara, sai aka zo ana faɗar shuhuran nan tasa, sai yake cewa ai mahaifin wani Allah maɗaukakin sarki ya mai baiwa da yawan gashi, gashin shi ya layala. Ya kace to aikin banza, to tinkiya ma yi da gashi aka yi, tinkiya ma yi tana da gashi. Wanda ya faɗa maka wannan yaban babanka ya da haukanka ka san ba yaban babanka yayi ba wallahi. Da haukanka wallahi ka san ba yaban babanka yayi ba. Kai mai sauraro na, zuwa aka yi ana zuzuta babanka, Allah maɗaukakin sarki ya masa ni'ima, ya samu ɗaukaka, sai wani yake cewa, sai ake ba tarihin babanka, an haife shi da haƙora. Sai wani ya ce to dan an haife shi da haƙora aikin banza, ai tumaki ma da haihu da haƙora ake haihuwar su. Wannan yaban babanka yi? Da haukanka ka san ba yaban babanka yayi ba. Saboda haka wannan matsalar ba wai ku canja mana topic, wallahi ba ku isa ba, wallahi ba za ku canja topic din ba. So zama zama suke ta yi ne.
Ai a dawo maganar hadisi ya wannan mai rauni ne da ifi ne, sai a'a, ba fa maganar hadisi da ifi sai ba ake ba, ba fa wannan zance ake ba. Wallahi ba za ku canza topic din ba. Ba maganar hadisi da ifi muka je na yi ba, ba maganar hadisi sahihi muka je, a'a, mun je na maganar tinkiya ne. Shine maganar da muka ji yana yi. Mun je na maganar ƴaƴan arna, shine maganar da muka ji yana yi. Saboda haka wannan ne mahallin tattaunawa, ba maganar hadisi da ifi. In maganar hadisi da ifi ne, hadisi sahihi ne, shekara 500 da ta wuce an yi wannan zancen. Gashi nan mun gaya maka a littattafai, ka koma littattafan, ka koma wannan littafin da na karanta, Subulul Huda war Rashad fi sirati khairul ibad, mujalladi 12 ne. Ka koma mujalladin sa na ɗaya, shafi 365 ko da shida ko da bakwai. Ka koma a albabu thamin wanda ya magana akan wuladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga wannan zancen, kuma zaka ga maganganun da malamai suka yi cewa hadisin yana da rauni ko cewa ba shi da. An daɗe da yin wannan zancen. Sai za ka yi zuba wannan zancen ake ba, magana ake yi ta wani abin ɗebewa albarka yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kamantawa da tinkiya, yake kamantawa da arna, ƴaƴan arna. Wannan zancen ake yi. Saboda haka a wannan zancen za a tattauna sai an kamo bakin zaren. In magana ce ta ingantacce ne, an daɗe da yin wannan zancen, madar raddu wa madal inkaru. Amma wannan lafazin ba a taɓa jin shi a bakin wani ba. In kuma akwai wanda aka taɓa jin wannan lafazin a bakinsa cewa ai ko kaza ma, ko 'ya'yan tumaki ma kaza, ko 'ya'yan arna, in akwai wanda aka taɓa jin wannan lafazin a bakinsa, a kawo, ko da ku a cikin arna ne, ko a cikin arna wanda suka yi naƙadin musulunci, ba a taɓa jin irin wannan kalmar ba sai a bakin wanda yake da'awar la ilaha illallah, sai a bakin wanda yake da'awar la ilaha illallah. To yan uwa, muna gaya muku, ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bambancin su sayyidina Abubakar da su Abdullahi bin Ubay bin Salul ganin girman manzon Allah ne. An fahimce ni ko? Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bambancin shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul, bambancin su da su sayyidi Abubakar ganin girman manzon Allah ne da jin shi a zuciya. Amma idan maganar sallah ce, yadda sayyidi Abubakar yake kabbara sallah a bayan manzon Allah, a bayan Annabi Muhammadu, haka su Abdullahi bin Ubay bin Salul suke kabbara sallah a bayan Annabi Muhammadu. Yadda yake bin manzon Allah, haka suke bin manzon Allah, sai dai su babu manzon Allah a ransu, a baki ne. Shi kuma sayyidi Abubakar da 'yan tawagarsa, domin shi sayyidi Abubakar, abin da ya sana kawo misali da shi, sayyidi Abubakar shine shugaban masoya manzon Allah na duniya da lahira, shine shugabansu. Duk wani wanda yake takama da soyayyar manzon Allah, yana raye ko ya mutu, to a ƙarƙashin tawagar sayyidi Abubakar yake. To yadda sayyidi Abubakar yake ta da sallah ba in manzon Allah ya tayar, haka Abdullahi bin Ubay bin Salul yake tada sallah a bayan manzon Allah idan manzon Allah ya tayar. A zahiri kenan dukan su musulmai ne ko? A zahiri dukan su musulmai, amma a baɗini fa, a baɗini fa, yadda sayyidi Abubakar yake jin manzon Allah kamar fiye da bugawar numfashinsa, su kuma su Abdullahi bin Ubay bin Salul su kuma ba haka suke ba. Amma a baki, irin abubuwan da aka ji, irin abubuwan da ake jin su Abdullahi bin Ubay bin Salul suna gaya wa manzon Allah idan ya fito majalisi, a bakin sayyidi Abubakar ba a saba ji ba. Domin idan manzon Allah ya fito majalisi, Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duk duniya da na lahira, Allah ƙara tsine mai albarka, da 'yan tawagarsa, idan manzon Allah ya fito, su ne suke irin wannan abin na kaga ɗan Abdullahi, sannu da fitowa, annabin annabawa, shugaban manzanni, mafificin halitta. Irin wa'annan maganganun a bakin su sayyidi, a bakin su Abdullahi bin Ubay bin Salul aka saba jin su. Amma fa idan sun koma, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, da abin nan da muke musu izgile muke musu. To saboda haka kai da kake ƙaryar sunna yanzu, Daman fa manzon Allah ya daɗe da gaya mana za ku zo a ƙarshen zamani sufaha'ul ahlam, masu wawan hankali, huda sa'ul asnan, masu ƙananan shekaru, yaquluna min qawli khairil bariya. Dan lokacin da za su yi magana, qala rasulullahi, qala rasulullahi, qala rasulullahi. Amma fa suka kamfato wata katobarar, kafiri ma ba zai faɗi wannan abun akan manzon Allah ba. Yadda wa'incan suke na zamanin manzon Allah, wallahi idan ka kalli wa'innan su ma, wallahi haka suke. Ga musuluncin a baki, amma babu Annabi Muhammadu a rai kwata-kwata, baya gabansu. Saboda haka komai za su iya saki a bakinsa, komai za su iya saki daga bakinsu akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yadda wa'incan suke, haka wa'innan suke. Saboda haka yan uwa matasa, wallahi wallahi muna ja muku kunne, muna muku nasiha cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa, allazi la yantiqu anil hawa, wanda baya furci da son zuciya, in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da kaji ya furta wahayi ne, ko ta hanyar mala'ika Jibril ko kuma ta shi da Allah kai tsaye. Ya gaya mana dama cewa jikokin Zulkhuwaisira za su zo. Waye Zulkhuwaisira? Wani la'anannen Allah ne aka yi shi, sunansa Harqus bin Zahir At-Tamimi. A zamanin manzon Allah ya zo. Idan manzon Allah ya tada sallah, shi ma sallah yake. Idan manzon Allah ya ce ai azumi, yana azumi. Komai tare da shi ake da sunan musulmi. Amma ya iya tashi a gaban manzon Allah ya ce wa da manzon Allah bai yi adalci ba. A gaban manzon Allah, manzon Allah ya yi rabo, ya tashi ya ce wannan rabon ba a nufi zatin Allah da shi ba. A gaban manzon Allah. Sai di Umar ya tashi ya zara takobi. A wani lafazin Saifullahi al-Maslul Khalid bin Walid ya tashi ya zara takobi ya ce, "Ya Rasulullahi, da'ani adribu unukahu, ban na in fara wuyan munafikin nan, ya Rasulullahi, ban na in fara wuyansa." Manzon Allah ya ce, "Da'u ya Umar, rabu da shi ya Umar, da'u, saboda idan ka kashe shi yanzu za a yi ta yawo ana cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa da kansa. Saboda haka ƙyale shi. Amma ina gaya muku, inna min di'i haza qaumun, hakika akwai wasu mutane da za su zo daga tsatsan wannan mutumin." Wannan hadisin Bukhari ya rawace shi, Muslim ya kai, duk masu rawaita sun rawaita wannan hadisin. In takaita maka kawai, kowa ma ya rawace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min di'i hadha qaum, hakika a cikin tsatsan wannan mutumin akwai wasu mutane da za su wa'innan mutanen idan sun zo, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, idan ɗayan ku ya kalli yadda suke yin sallah, to sai ya raina sallarsu. Wa siyamahu ma'a siyamihim, idan ɗayan ku ya kalli yadda suke yin azumi, sai ya ce shi azuminsa ba daidai yake ba. Wa qira'atahu ma'a qira'atihim, idan ɗayan ku ya kalli yadda suke karatun Alqur'ani, maddojin nan sugura da kubra da tangi da wa komai sai ya fita. Idan ɗayan ku ya kalli irin yadda suke karatu, sai ya ce shi in yayi karatun Alqur'ani ba za a karɓa ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma fa duka wa'innan, duk wa'innan abubuwan da suke yi, la yujawizu imanuhum taraqiyahu ko hanajirahu, imanin su baya wuce zuciyar, baya wuce makogaran su, ballantana ya fada ya shiga zuciya. A wani lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayati fi akhir zamani qaumun, da sannu wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, huda sa'ul afnan, masu ƙananan shekaru, mafi yawancinsu yara ne, da su masu karatun da mabiyan nasu mafi yawancinsu yara ne. Sufaha'ul ahlam, mafi yawancinsu kuma ba su da hankali. Rashin hankalin nan ne yasa komai za su iya faɗa a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sufaha'ul ahlam, masu wawan hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaquluna min qawli khairil bariya, kallon za su yi zance zaka ji qala rasulullahi, qala rasulullahi, wato kai Annabi Muhammad da gaskiya yake. Wato sai aka zo wani zamani ma yanzu gabaki ɗaya ba sunnan ma suka ce ta su ci. Dan manzo Allah ya ce za su zo in dai za su zance, za ku ji kullun zancen su qala rasulu ne. To yanzu sun zo ma sun ce duka ma sunnar ma ta su ce. To manzo Allah ya daɗe da gaya mana ku Kifi na ganin ka mai jar koma. Manzo Allah ya daɗe da gaya mana ku za ku zo, ya ce za ku zo inda kun buɗe baki za a ji kuna faɗar hadisi. To yau kuma gashi kun zo kun ce duka ma hadisin naku ne duka ma, sadaka rasulul karim, sadaka rasulul karim. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law adraktuhu, wallahi da zan riski mutanen nan, la aqtulannahum qatl adin, wallahi da sai ne musu kisa irin na adawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhrujuna min al-islami, suna fita daga cikin addinin musulunci, kama yamruqu sahami min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin abin harbi da aka harba. Kibiyar ta je ta huda dabbar da aka harba, ta fita daga cikin dabbar, ta gama gudunta ta faɗi. In mai kibiyar ya je ɗauki kibiyar, ba zai ga jini a jikinta ba, ba zai ga tumbi ba, ba zai ga kashi ba, ba zai ga tsoka ba. Kuma ta huda dabbar, ta fita har dabbar ta mutu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda kibiya take fita daga cikin abin da aka harba ba ta ɗau komai ba, haka wa'innan mutanen su fawul ahalami, masu wawan hankali, da sa'ul asnan, masu ƙananan shekaru, haka suke fita daga cikin addinin musulunci ba su ɗau komai ba. Sun shigo shi sun fice shi fit. Yanzu yan uwa, dan girman Allah, a kiyasi wannan hadisin da na kawo na Harqus bin Zahir at-Tamimi la'anatullahi, kakan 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 wahabiyya, dan girman Allah, yanzu wannan zancen da ya gaya wa manzon Allah cewa baka yi adalci ba a gaban manzon Allah, a gaban Sayyidi Abubakar, a gaban Sayyidi Umar, a gaban Sayyidi Usman, a gaban Sayyidi Aliyu, a gaban sahabban manzon Allah da yawa, ya tashi ya ce ya Rasulullahi baka yi adalci ba. Yanzu dan Allah wannan magana nan tashi ba ta kama da ta waɗannan jikokin nasa ba? Ba ta kama ba? Yadda suke yake iya yadda a wancan zamanin yake gatsa kalmomi a gaban manzon Allah, haka su ma na yanzu suke gatsa kalmomi a hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi mutane, wallahi mutane, kusan suwa za ku dinga yi. Wallahi duk lalacewar zamani, to dai kakka yadda a raba ka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi wanda yake jin girman manzon Allah a zuciyarsa ya iya furta waccan kalmar da muka sa kowa ya ji. Shi yasa mun maimaita kalmar ma tashin hankali take zama mana. Sai yasa na ce a sa a ji ya faɗa da bakinsa, ba mu za mu maimaita masa. To wallahi duk wanda ya ji faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, in dai zai yi amfani da wannan kalmar, wallahi wallahi in ya biyo hanya ma ya ga wanda ya furta wannan kalmar ya biyo hanyar, wallahi sai ya koma, saboda bala'in da ya gani a hanyar. Wallahi babu yadda za a yi mai cikakken imani ya iya furta wannan kalmar lokacin da yake ƙoƙarin magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda magana ce ta warware cewa hadisin mai rauni ne, wannan an saba yi dama. Wal ikhtilafu ni'matun lil umma, kuma mun karanta wannan dama cewa samun saɓani a tsakanin malamai ni'ima ne ga al'umma. Wannan ya ce da ifi ne ta hanyar da ya fahimci hadisin, ta hanyar da hadisin ya zo masa. Wannan kuma ya ce hadisi sahihi ne ko hasani ne, shi ma ta hanyar da ya ga hadisin, ta hanyar da hadisin ya zo masa. Saboda haka kowanne sai ya karɓi wanda, sai ya ɗauki wanda ya yarda da shi. Amma dai wannan lafazin to ba maganar wai tabbatar da karatu ake ba, a'a, magana ce ta tsantsar ƙiyayya ga manzon Allah da tsantsar ƙiyayya ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Kuma abin da yake faruwa, mu masu bin sufaye, an daɗe ana tuzuna mana, an daɗe ana zagin shehunanmu, an daɗe ana zagin malamanmu, amma abin baya ba mu, tun abin yana ba mu haushi, yanzu ya dawo ya daina ba mu haushi. Shine aka ce to bari a taɓo gabar da ai an san ba za ku iya haƙuri ba, saboda mu a gurinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi iyayenmu, ya fi kakanninmu, ya fi malamanmu, ya fi dukiyarmu da muke so, ya fi gidajenmu, ya fi ababen hawanmu, ya fi komai da muke da shi, ya fi shi daraja. To shi yasa idan an taɓa mana shi an gama tashin hankalinmu. Amma idan mahaifina ka taɓa, sai in yi amfani da irin kalmomin da ka taɓa shi, gobe in zo jikinka kai ma ya gaya maka, tunda kai ma kana da naka tsohon. Ba mun yi haka ba kwanakin baya da wani, tunda na ragargaje shi ban ƙara jin ya fito ya yi magana kan malam ba. Ai akwai wani, ba sai na kama sunan shi ba, Wanda kwanakin baya so ya fara zakiya buni buni, sai in gan shi ya fara magana akan malam namu, buni buni sai in gan shi, alhalin na san ubansa, na san kakansa, na san da yan uwansa. Ni ma da ne mai shiga ɗaya na a ƙara jin shi ba ƙara yin shi ba, kuma in ya isa gobe ma ya ƙara ya ga yadda rami. Wannan magana ake ta iyaye ko yan uwa ko dukiya, sai in yi maka yadda kai mun. Amma in aka taɓa mana gaba mafi tsada, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to nan kuma ka sallame mu, eh, nan kuma ka tashi kanmu, ka tashi kanmu. Wannan kuma ka cutar da kunnuwan mu, sannan zuciyar mu kullum a cikin kuna za ta dawwama. Saboda haka yan uwa, wannan shine saƙonmu na yau. A ƙarshe, saboda ka san malamai suna cewa wai at-tikrar tu'allimul himar, yawan maimaitawa yana sa jaki ma ya iya karatu. To a ƙarshe ina yin talqisin duk abin da muka tattauna, cewa yan uwa, mas'ala ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin sha, abin yankewa cibiya da kwallinsa, ba a iya littattafan 'yan ɗariƙa wannan karatun yake ba. An gane? Akwai shi a Ɗabarani, an gane, littafin Ɗabarani na tsakiya, akwai shi a Dala'ilin Nubuwa na Abu Nu'aym, sannan akwai shi a Tarihu Dimishka, wato littafin Ibnu Asakir, sannan a je Baihaqi, sannan a duba Suyuɗi ya yi magana. Manyan malamai sun yi maganganun tun kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara sama da 500. Kai maki Shehu Ibrahim, tun kafin a haifi Shehu Ibrahim da sama da shekara 500, wannan matsala an riga an gama ta. An gane? Ya kuwa, sai da haka ba mas'ala ce wata ta shafi iya yan ɗariƙa ba. Tun kafin ɗariƙar Tijjaniya, tun kafin ɗariƙar Ƙadiriya, wannan mas'ala akwai ta. Kuma daga cikin al'umma akwai wanda suka ɗauki hadisin a matsayin ingantacce ne, akwai wanda suka ɗauki hadisin a matsayin ba ingantacce ba ne ba. Saboda haka kai ma in ka samu ɗaya daga cikin wannan ka shiga. Amma dai maganar, ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo maganar tinkiya, ba a taɓa jin wannan ba. Ana maganar manzon Allah, a kawo maganar 'ya'yan arna, ba a taɓa jin wannan ba sai a wannan lokacin. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa daga wannan lokacin ba za mu ƙara ji. Allah ya sa daga wannan lokacin ba za mu ƙara ji ba. Allah ya sa daga wannan lokacin ba za mu ƙara ji ba. Kuma in Allah ya yarda, yanzu muka ɗaura ɗamara wajen koyawa al'ummar musulmi siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muka fara. Wallahi ko yau na shiga aji na koyar da sira, na koya wa mutum sama da 200. Kuma gobe ma Allah da sai mun shiga. Yanzu muka fara koyar da yara, koyar da al'ummar manzon Allah, ƴaƴan al'ummar manzon Allah, siran manzon Allah. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha, abin kwallacewa idanuwa, cikakke, ya faɗo yana sujjada ga Allah. Sai da Amina Shafa'u, Shafa'u wato ita ce ungozomar manzon Allah wacce ta karɓi haihuwar manzon Allah. Shafa'u ta ce lokacin da sai da Amina ta haife shi, yana faɗowa sai wani haske ya biyo shi, sai wani haske ya biyo shi, ɗakin ya haskaka, garin Madina ya haskaka lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗo duniyan nan. Sannan ya zo duniyan nan ba tare da duk irin ƙazantar da jarirai suke zuwa da ita ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan duniya tas haka. Wallahi sai dai ka mutu in dai wannan, in muna faɗa wannan zai bakanta maka, wallahi sai dai ka mutu. Wallahi maki a hasidu mut ina yi shada in ina yi shaka an kadu, wallahi sai dai ka mutu maki manzon Allah. Mun tabbat mun tanana ta wannan abin kenan. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fes, babu duk wata kazanta da ake haifar jarirai. To Annabi Muhammad shi da aka haife shi fes ya zo, kuma ya faɗo yana mai sujada ga Allah maɗaukakin sarki. Haka Annabi Muhammad ya faɗo. Ita kanta Shafa'u ta ce ban ga faɗowar shi ba, kawai ganin shi ne a ƙasa kuma yana sujada, haka na gan shi kawai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikakke, tsarkakakke, dan tsarkaka, jikan tsarkaka, cikakke, babu nakasu a tare da shi ta ko'ina. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka mutu wallahi, Mun dinga nana ta wannan wallahi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara dawwamar da ganin girman Annabi Muhammadu a zuciyarmu, domin yawan sallarka da yawan waye naka duk ba za ka kai su Abdullahi dan Ubayy dan Salula ba. Duk wata yawan sallarka ba za ka kai tasa ba. Amma duk wannan sallar da ya a bayan manzon Allah, saboda baya ganin girman Annabi Muhammadu, bata amfane shi da komai ba. Saboda haka wallahi duk karatunka, duk yawan karatun hadisinka, duk yawan karatun alƙur'aninka, wallahi idan baka ganin girman manzon Allah, a banza Allah zai ajiye karatun alƙur'anin a gefe, ya ajiye hadisan a gefe, wallahi ya jefa ka jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yan uwa, wannan shine saƙon mu na yau. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara tsamo wasu daga cikin al'ummar manzon Allah wanda suke shirin fadawa wancan layin. Kuma yan uwa, wani abun mamaki, su fa wa'annan jama'ar da su fa aka haɗu aka yi yaƙi a baya da irin wannan ƙurar ta taso ga wani shi ma daga cikin bayan Allah, da shi aka yi yaƙi aka toshe wannan ƙofar. To kuma ta inda za ka san ba annabin ne a ransu ba, kuma yanzu ga wani ya zo kuma suna ba shi kariya. Je aka nuna muku ɗuba wani daga cikin malaman su, abin dariya, a can baya da aka irin wannan abubuwan, yana kuɗu ba har yana so ya kuka, ashe na ƙarya ne, akan cewa su akan manzon Allah ba abin da ba za su yi ba. Kuma sai aka kawo bidiyon shi na yanzu, sun je karɓo wannan wanda shi ma irin wancan abin yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lima taquluna ma la taf'alun? Lima taquluna ma la taf'alun? Lima taquluna ma la taf'alun? To Annabi Muhammad dai a gaban komai yake. Annabi Muhammadu a gaban komai yake. Komai a bayan Annabi Muhammadu yake. Dole sai mutum ya fifita Annabi Muhammadu akan iyayensa, akan ƴaƴansa, akan kowa, sannan ya zama cikakken mumini. Wallahi, wallahi sai ka fifita komai, sai ka fifita manzon Allah akan komai, sannan Allah ya zama cikakken mumini. In ba haka ba, wallahi duk musuluncin ka a baki ne, aikin banza ne wallahi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yan uwa, saboda lokaci za mu dakata a nan. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a wata halkar daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.